Barkamu da saduwa da ku a cikin wannan channel ɗin namu na Salinga Pi Network. Yau za mu kawo muku rahoto ne dangane da wani gagarumin taro, ko kuma ce seminar da wa'yansu zan iya cewa matasa suka yi domin wayar ma ainihin 'yan uwansu matasa, kai har ma da magidanta da matan aure da 'yan mata da zaurawa. Haka duk inda ka leƙa yanzu ka gungun matasa, ba zancen da ake yi sai irin alkhairan da aka samu a cikin wannan tafiya na MTFE. Babu shakka za mu iya cewa matasa da yawa sun samu ainihin abubuwa, ma'ana kuɗin shiga, wa'insu sun ƙara jari, wa'insu sun yi kaza, wa'insu sun yi kaza, kuma har yanzu daidai gwargwado ana nan ana samu, alhamdulillah. Bari mu bi wannan taro wanda su Hashim Rayan suna ɗaya daga cikin waɗanda suka asasa ainihin wannan ga wannan.
Ne a da shi ne abin da ake cewa lokacin cinikin bayi, ko dai ka sayi bayi, amfani da su su maka hidima ka samu kuɗi, ko kuma mutum ya je ya ba da kansa a lokacin bayi. Shi ne slave trade a da kenan. To bayan wannan sai aka hijira daga slave trade kuma abin da ake cewa industrial revolution, sannan aka kai masana'antu a lokacin. To sai aka yi da sai cinikin bayan ya ragu, aka koma kamfanoni lokacin, ba mashin a lokacin. Su bayan wannan mataki na biyu ke na uku shi ne aka fito sannan aka fara computers, manyan manyan computers lokacin, new generation computers. Da aka fara sai aka sami sauƙi a lokacin. Sai ya kasance idan kana son kai kuɗi a lokacin da ka sai computers ka sa a kamfanin ka, ka tafi da abubuwa a lokacin. Bayan wannan shi ne za ka shiga wannan matakin da muke ciki a yanzu, shi ne zamanin AI technology, wanda AI tafiya yake tare da metaverse. AI su ne kamar robot. A misali yanzu ne kuma a misali mutum ka ɗauki ma'aikata aiki, sai computers, ko sai ka samu robot. Robot ɗin nan zai maka aiki, aikin da mutane kamar za su maka mutum 100. So tsarin shi ne a da hanyar samun kuɗi a da ya danganta da abin da shafi ƙarfinka. Kila misali shi ne za ka yi kuɗi sai ka kama shago, ka biya kuɗin haya, ka ɗauki ma'aikata da sauransu haka. Akalla kamar kashe mace kamar 500,000 ko miliyan 1 misali kamar ka fara sana'a ko kasuwanci. Amma a yanzu aka samu sauƙin da misali aka fara metaverse. Ma'ana metaverse shi ne duniyar da ta ɓoye a nan gaba kina abin zai kasance tabbata. Shi ne duniya ne ɓoye wanda yake mutane su shiga cikin duniyar, kuma kana kwanci ne za ka je ofis, za ka je kasuwa, za ka yi ciniki, za ka samu kuɗi a misali. To ta haka zai kasance a misali, dole sai da wannan tsarin da ake ciki a yanzu. To ina jin kamar kamfanin Facebook sun fara issue da metaverse, wanda abin ya tabbata akwai abin da za ka sa a duniya kana da shi da metaverse. Su abin da nake ƙoƙarin gani da shi ne cewa hanyar samun kuɗi yanzu ya shifting daga ƙarfin tuwo zuwa ga ilimi. Ilimin nan shi ne a misali ta wayan ka za ka yi amfani da shi, kamar da wanda ya jawabi da farko yi. Shi ne za ka je ka shiga ciki ka nemi kuɗi kuma ka samu kuɗin. Su MTFE suka fara yin robot wanda yake trading, kamar da ya bayani da farko. Da ana monitoring, ana asara, amma yanzu aka zo aka yi robot, robot ɗin zai trading kuma a samu riba sosai. Su ma'ana shi ne a da kamar in 1960 aka fara karatun boko a da, sai kasance a lokacin da aka fara karatun boko mutane suna zuwa karatun boko, sarakuna ma suka ba da bayi ne su karatun boko a da kenan. Su wanda ko suka zama su ne sarakuna a yanzu, su ne masu kuɗi a yanzu kuma shugabanni.
To madalla, barkanmu da dawowa. To kun ga yadda za mu iya cewa an fara kawo ci gaba a ainihin cikin matasa. Kuma na tabbata wannan ba shine na farko ba, a al'umma da dama a jihohi daban-daban, a gurare daban-daban suna shirya irin waɗannan tarurruka domin su wayar ma ainihin 'yan uwansu kai dangane da ainihin wannan tafiya. Bari mu je kuma ga wannan ranar 22 ga wannan wata da muke ciki na Julai, mun kaddamar da wani gidauniya na neman taimako, musamman ma muka ce duk 'yan uwanmu, abokanmu, mabiyanmu da suke wannan harka na crypto, na blockchain, na wane ne, Pi ne, Satoshi ne, MTFE ne, Catly ne, wane ne, wane ne. To ga wannan gidauniya mun buɗe, mun ce muna so mu yi wani gagarumin aiki, mu tabbatar da ababen da kuke faɗa ɗin nan, ko kuma in ce ababen da muke kamar yadda muka sani, yawanci muna ta ikirarin cewa idan Pi ta nuna, ta yi waye, ta waye, za a yi kaza, za a yi kaza. Muka ce to wannan zakaran gwajin dafi ne, bari mu gani shin da gaske ne za mu iya yi, tun daga MTFE ta fito, ga Catly, ga kuma ana dan samu daidai wurin. Muka ce to now Duk wanda yake bibiyan mu, muna neman alfarma ya bamu 1,000 kacal domin mu yi wani gagarumin aiki inda muka nuna muku aikace aikacen da zamu yi. Kaɗan daga suna da yawa, amma muka zakulo kaɗan daga ciki. To gaskiya na ji daɗin mabiya domin an fara yunƙuri ganin cewa yes, da gaske muke yi, Salinga za mu yi wannan aiki. Akwai wani Muhammad Kabir, ina jin shine mutum na farko da ya fara turo mana da ainihin 1,000nsa. Sannan muka sami kuma wani Adamu, shi ma ya turo mana da mace ce ma, Adamu Lami, ƙwarai kuwa, ta turo mana da ainihin 1,000nta. Sannan a nan kuma muka sake samun wani Mustapha Zakari, shi ma ya turo mana da ainihin 1,000nsa. Sai kuma Abdulkadir Abubakar, shi ma ya turo mana da 1,000nsa. Sannan muna da kuma Uba Buhari Nura, shi ma ya turo da 1,000nsa. Muna da kuma Fatima Garba, masha Allah, Fatima Garba Ibrahim, ita ma ta turo mana da ainihin 1,000nta. Sai kuma muna da Yusuf Mustapha, shi ma ya turo mana da nashi 1,000. Har wa yau kuma muna da Muhammad Saminu, shi ma ya turo mana da 1,000nsa. Muna kuma da Musa Muhammad, shi ma ya turo da 1,000nsa. Muna da Zainab Sani Yusuf, ke ma kin turo da ainihin naki 1,000. Sannan haka zalika muna da Rabiu Umaru, shi ma ya turo da 1,000nsa. Muna da wani shi ma ya je Rolex POS Business Center, ban san ko waye ba, Business Center Mai Dawa, sunan business center ɗin kenan. To shi ma dai mun ga ainihin 1,000nsa. Sai kuma muna da Abdulkadir Abubakar, shi ma ya turo da 500 ne shi Abdulkadir Abubakar, masha Allah. Sai kuma Muhammad Bello Dauda, shi ma ya turo da ainihin nasa. Sai muna da Jikamshi Rabi Jikamshi Tukur, yes, ita ma ta turo da ainihin nata 1,000. Muna kuma da Maryam Umar, ita ma ta turo da nata ainihin 1,000. Sannan akwai wani bawan Allah, ina ƙoƙarin in lalubo sunansa ne, gaskiya yayi ƙoƙari. Maybe a shirinmu na gaba zan saka muku audio ɗin da ya turo. Ba ina jin kaman ko ɗan Najeriya ne ma kuwa yake, dan ina jin ɗan Najeriya, ɗan Adamawa ne, something like that. Ya turo min da audio, shi 10,000 ya turo. Abun burgewa, ya ce gaskiya ba abun da za su ce ma Salinga Pi Network sai dai Allah ya saka da alkhairi, saboda update ɗin da ainihin waɗanda ake zantawa da su suke ƙoƙarin ainihin fahimtar da su, da waɗannan suka yi amfani har suka sami ainihin ci gaba a rayuwarsu. Ba abin da za su ce su ce Allah ya saka da alkhairi. Saboda haka ga wannan 10,000 a ba wannan mama tsohuwa. Haka shi ma leader Hashim Rayan, shi ma yanzu yanzu nan da nake gabatar da shirin nan naga ainihin kuɗinsa ya shigo, shi ma ya turo da ainihin 10,000. Kusan zan ce a cikin leaders wanda suke jagorantar group group, shine mutum na farko da ya fara responding a dai wanda na gani kenan. Ya ba da ainihin 10,000. To sai mai fata Allah ya saka da alkhairi. Ba iya adadin mutanen da suka turo ba kenan, a'a, aƙalla mun samu mutane kusan 41 wanda suka turo da ainihin kuɗaɗensu. Yanzu dai haka a lissafi na dai muna da kuɗi kusan 51,000 daga 22 of July zuwa yau. Saboda haka har yanzu dai kamar da kuke ta gani, asusun na abu ɗaya yake. Za mu gani nan da sati ɗaya me muke da shi a ƙasa, ya isa mu je mu fara wancan aikin ita wancan mama tsohuwa makauniya. Idan ya isa, fine, za mu ɗauki magini ya je ya duba, ya ba mu estimation, mu gani da me da me ya kamata mu yi na katanga da kuma bayinta da kuma gyara mata ɗaki da kuma abin da za mu bata domin ta je ta yi sana'a, mu ɗauki ta daga titi a raba ta da ainihin bara. Ba don komai ba, saboda sanadiyan ku da kuke wannan mining din, ana muku dariya, ana kaza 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 da makamantansu. To gashi kun yi wani aiki wanda Allah zai yi farin ciki da ku. Sannan kuma dama na ce muku za mu ɗauki kwana 60 ne muna neman taimako. Sannan wa'ancan kuma, Khadija da take doguwa, ita ma za mu ga me za mu iya yi, ko ɗaki uku ne za mu iya gina musu da ainihin toilet da kitchen, mu ga ko yaya za a yi, tunda kun ga ɗakin dai a rushe yake gaba ɗaya. Yanzu haka maganar nake ga muku, sun tattara kayan su ne ma sun bar gidan, sun koma wani guri inda suka ɗan samu matsuguni. Kuma na ce musu insha Allahu rabbi za mu yi abin da za mu iya yi alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu ga iyayen da za mu iya yi, mu ga ya za a yi. Da fata kar mu zama masu cika baki, idan abin ya zo kuma shikenan kuma mu juya fuska. A'a, Wanda ya san zai iya bada 1,000 shi, gashi. Wanda zai iya bada fiye da haka, gashi dai. Kuma muna ɗaukan record insha Allahu Rabbi. A madadin Maryam Umar, Salisu Umar nake cewa a ci gaba da kallon Salinga Pi Network, ana commenting, ana sharing. Mun gode.